القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu ikon dawowa da ci gaba da darasi a wannan fili mai albarka, filin da aka masa take da suna alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau, wadda a wannan fili ake so a zaƙulo a wasu abubuwa na darussa daga Alƙur'ani mai girma insha Allahu ta'ala, mu auna su da rayuwarmu ta yanzu mu al'ummar musulmai waɗanda aka saukarwa Alƙur'ani, mu auna mu gani irin yadda abubuwan suke tafiya, sannan kuma mu auna ayoyin Alƙur'ani ɗin da ma'anoninsu da kuma yadda rayuwarmu take a yau, ko muna kamantawa ko kuma muna buƙatan gyara. Mun dai ji a baya irin yadda Alƙur'ani ɗin yake a darussan da suka gabata, wadda ganin irin yadda ɗawainiyar isar da wa'innan saƙonni suke da kuma yadda wannan gidan TV mai albarka Sunna TV ya ɗau ɗawainiyar wato yaɗa wa'innan abubuwa da ilimummuka da tunatarwa da nasihu ga 'yan uwa musulmai, saboda la'allallaha watakila Allah ya sanya fa'ida a ciki, ko kuma watakila Allah ya ba mu dacewa mu zamanto mun ji wasu abubuwa ƙila da za su amfane mu, wato mu canja ko kuma mu aiwatar da su a cikin rayuwarmu. Lura da wannan, muna addu'an alkhairi ga waɗanda suka ƙirƙiro wannan gidan TV na Sunna da kuma mataimakansu akan duk abubuwan da suke gudanarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, da duk wani wanda yake aiki a cikin harkar, da dukanmu gaba ɗaya muna fatan Allah ya azurta mu da ikhlasi da kuma ƙoƙarin hidima wa addinin Allah dare da rana, kuma Allah ya albarka a cikin rayuwarmu. A ganin cewa wannan fili ne wanda yake taken filin shine alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau, to ya zama wajibi mu duba wasu abubuwa. Da farkon abin da za mu fara dubawa shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a farkon wato lokaci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka cikin ɗawainiya da wahalhalu, wadda sahabbansa da suka yi imani da shi su ma aka azabtar da su, aka muzanta musu, aka musguna musu, har ma aka kashe wa'yansu. Wannan tasa daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni da yin hijira daga Makka ya koma Madina bayan an yi hijratul ula wa thaniya zuwa ƙasar Habasha, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan hijira ba, amma ya tura sahabbansa ƙasar Habasha, wato ƙasar Ethiopia kenan a yanzu, domin Akwai sarki Annajashi wanda yake mai adalci, mai son a tsaye da adalci. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji shi sarki ne na Nasara, wato ga Kiristan sarki, amma kuma mai adalci, mai kuma aiki da littafinsu da kuma littafin da aka saukar. Bayan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ta yadda wato dalilin yadda aka samu jama'a daga ƙabilun Aus da Khazraj suka yi alkawari za su ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakken goyon baya, kuma za su karɓi baƙuncinsa tare da sahabbansa. Wannan yasa suka yi hijira suka koma Madina domin gudu da addininsu. A nan za mu koyi wasu darussa daga Alƙur'ani mai girma da rayuwar wa'innan bayin Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, sannan kuma mu auna da rayuwarmu mu kuma a yau tsakaninmu da Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da tafarkin da wa'innan mutane suka bi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin almuhajiruna wal ansar a cikin Alƙur'ani. Almuhajiruna wal ansar su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su, ya kuma tabbatar da ya yadda da su a cikin Alƙur'ani mai girma, ba don komai ba saboda sun bi koyarwar Alƙur'ani mai girma. Misali, za mu ɗau abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da sahabbansa. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine tabbatar da al-mu'akha bainal muhajirin wal ansar, wato tabbatar da 'yan uwantaka da kuma ƙulla yarjejeniya na 'yan uwantaka jini da jini tsakanin waɗanda da su ba dangin juna ba ne, kuma su ba 'yan uwan juna ba ne, ba su ma san juna ba, amma sai Allah ya sanya imaninsu da koyinsu da Alƙur'ani, sai Allah ya daidaita zukatansu, ya kuma tabbatar da su bisa imani da kuma ƙaunar juna da kuma son juna da kuma riƙo da littafin Allah da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'akha bainal muhajirin wal ansar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su ɓangarori guda biyu, su ne ɓangaren almuhajirun da ɓangaren al'ansar. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce ula'ika humus sadiqun. Wannan ɓangaren muhajirun. Sannan sai ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Waɗannan nau'o'in mutane guda biyu Allah ya faɗi darajar kowa, kuma sannan ya faɗi ƙoƙarin kowa, ya kuma tabbatar da ɗabi'un kowanne daga cikin ɓangarori guda biyu. Ɗabi'u na Ansarawa shine sun karɓi baƙuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka kuma karɓi baƙuncin sahabbansa, suka kuma yadda da su, suka ba su mutunci da girmamawa irin wadda ya kamata. Abin da muke so mu koya na darasi a cikin wannan guri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jinjina musu a kansa Wadda ya kamata mu gani daga farko-farkon rayuwar musulunci shine al-mu'akha. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi yaba mu al-ansar, sai da ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, sai ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim. Sannan sake cewa wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sannan sake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Da ya faɗi wannan abubuwa guda uku, sannan sai ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Menene ya faru? Malaman tarihi sun yi magana waɗanda magana masu muhimmanci wajen bayyana ɗabi'u na ansar, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya sai ya tada wane da wane, ya ce kai ka tashi, na ƙulla mu'akha tsakaninka da wane. Sai ta da muhajir guda da ansar, ce wane shine ɗan uwanka, ba abunan ba ansare, sai ya ce wa muhajir dami damuka wa mali maluk wa irdi irduk. Wato daga yanzu jinina ya zama jininka, dukiyata ta zama dukiyarka, sannan mutuncina ya zama mutuncinka. Idan ya faɗi wannan, shi ma muhajir zai faɗi wannan. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla yan uwantaka a tsakaninsu da wannan magana ɗin, har sai da ta wayi gari, aka wayi gari ɗayansu yana iya gadan ɗaya. Sannan a lokacin sai muhajir, sai ansari sai ya ɗau mutum muhajir sai ya tafi da shi gonarsa ta dibino, ce zaɓi ɓangaren da yake so. In kuma yana da gonakai, ya kai shi wannan gonan, ya kai shi wannan gonan, ya kai shi wannan gonan, sai ce zaɓi wacce yake so. Wacce duk wa muhajir ɗin ya ce yake so, to shi wannan ansarin sai ya ba shi ita. Sannan sukan zo gidajensu sai ya zaɓi iyalan da yake so. Hakanan ɓangaren gida, ya zaɓi ɓangaren gidan da yake so. Wannan abun da muke so mu koya nan shine darasi na almahabba da al'ukhuwa al'islamiyya, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da ita bayan ukhuwa imaniya wacce take tsakaninsu, ‘yan uwantaka ta imani, sannan ‘yan uwantaka wadda musulunci ya tabbatar da su a kai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla wannan ‘yan uwantaka ɗin tsakanin ɓangaren nan da ɓangaren nan, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su a kansa, wadda muke buƙatuwa zuwa gare shi a yau, wadda insha Allah ta'ala za mu ji ƙarishen bayani bayan wasu 'yan mintuna da za a riƙe a yanzu na ɗan hutu ko kuma break wadda za a yi insha Allah ta'ala. Muna fatan wanda suke kallon mu da saurare za su iya kasancewa tare da mu. Muna fatan Allah ya taimake mu. Wallahu a'lam.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي يستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. A yanzu insha Allah ta'ala shirin wannan fili mai taken alaƙar musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwar mu ta yau zai ci gaba. Muna tattaunawa akan irin maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi Ansarawa a kanta, wato ta yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ‘yan uwantaka tsakaninsu da muhajirai, ma'ana suka zamanto ‘yan uwan juna, suna matuƙar girmama juna, suna kuma matuƙar son juna, Har ta kai ga ɗayansu zai iya yafe abun da yake da shi saboda ɗaya. Ɗayansu zai iya ba da abun da yake da shi saboda ɗaya, ko da kuwa ya fi son wannan abun. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wato in muhajir ya nuna sha'awarsa ga wani ɓangaren dukiya wadda ansar ya bijiro masa da su, shi ba ansari ɗin, ansari yakan keɓe ya yi haƙuri ya jure a zuciyarsa, ko da kuwa yana da wani so na musamman game da wannan ɓangaren da muhajir ya nuna yake so, ko kuma yana da matuƙar soyayya da wata keɓaɓɓiyar so ga wannan abun wadda ya cancanta a ce ya ba wa muhajir, to shi wannan ansari yana haƙuri ba tare da an ga wannan so ɗin ba. Ne wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna keɓewa su yi haƙuri su jure su danne zuciyarsu, ko da kuwa suna da keɓaɓɓiyar so game da wata abu na dukiya wanda suke ba da ita ga muhajirai. Wannan yake nuna matsayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla 'yan uwantaka a tsakaninsu, wadda ta kai ga suna iya yafe duk wani abun da yake na jin daɗi a dalilin 'yan uwansu. Haka sukan iya ba da kashi 99 na rayuwarsu ga jin daɗin ɗaya daga cikinsu a cikin tawagarsu. Saɓanin mu a yanzu da mutum zai iya ba da kashi 99 na gudunmawa don ya ga cewa ya jefa ɗan uwansa cikin matsala a wannan rayuwa tamu da muke ciki. Abin da muke so mu auna a nan shine yaya Allah ya yabe su, sannan kuma ya yabi muhajirun, ya yabi ansar, ya cika ayar muhajirun da cewa ula'ika humus sadiqun, ya cika ayar Ansarawa da cewa fa ula'ika humul muflihun. Domin Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ula'ika humul muflihun. Da Allah ya faɗi sifofin abun da suka yi, sai ce duk wani wanda ya cire shuhu da yake ransa. Wasu malamai suna cewa shuhu ashaddu min al-bukhl. Wato shuhu shine mutum shi zai ga wani alheri da zai zo gurin ɗan uwansa, ko kuma ɗan uwansa zai samu alherin, sai kaga yana baƙin ciki, zai iya ƙoƙarinsa ya kare wannan alherin kar ɗan uwansa ya samu, kuma ko da ɗan uwan bai samu ba, ba wai abun zai dawo gare shi ba ne. Tsabar baƙin ciki yake a ransa, ba tare da cewa kuma in ɗan uwan nasa bai samu ba shi zai samu ba. A'a, ɗan uwan nasa bai samu ba ko ba wai za a kawo masa ba ne, shikenan an yi asaran abun kenan. Akwai waɗanda a al'ummar musulmai tsakaninsu da ƴan uwansu musulmai wannan shine a zuciyarsu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke so ya koya mana darasi a nan. Sai ya koya mana darasin a aikace, ya kuma nuna mana imani irin na Ansarawa da muhajirun. Sannan babban darasi da za mu koya nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musulunci ba zai je ko ina ba sai an samu ‘yan uwantaka da soyayya da ƙarfin imani da yafiya tsakanin sahabbai irin wanda muhajirun da ansar suka samu. Amma duk lokacin da aka ce tsakanin musulmai akwai hasada ko akwai shuhu, ta yadda ɗaya yana baƙin cikin abun da ya samu ɗaya, ko na kuɗi ko na alheri ko na matsayi ko na wani abu na daraja ko ɗaukaka, tare da cewa ko da kuwa wannan ɗin bai samu ba, shi fa ba shi ne zai samu ba, amma a yi asaransa gaba ɗaya shi ya fi. To duk lokacin da al'ummar musulmai suka shiga wannan matsayi, to ba inda babu wani tasiri da za su yi a rayuwa. Abin da muke so mu koya a nan na darasi shine mun fara wannan darasi a yanzu da wannan misali daga Alƙur'ani da rayuwar sahabbai ne, saboda mu ga da farko irin yadda taɓarɓarewar rayuwar al'ummar musulmai take a yau. Me kai ta ga wannan shine sake wannan abun ɗaya daga ciki kenan. Sake wannan abu ma'ana babu yan uwantaka da ta imani Tsantsa tsakanin musulmai a yau. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira, farko abin da ya tabbatar cewa zai taimaki addinin musulunci wajen ci gaba shine tabbatar da al'ukuwa bainal muhajirin wal ansar wa bainal muhajirin anfusuhum, bainal ansari anfusuhum wa bainal muhajirin wal ansar. Dole sai an samu yan uwantaka tsakanin muhajirai da Ansarawa. Musulmai sun ji cewa suna son yan uwansu musulmai kamar yadda suke son kansu ko kuma sama da haka. Ma'ana mutum zai iya ba da gudunmawa ga ɗan uwansa musulmi ba tare da zaluntansa ko cutarsa ko ba da shi ga wanda suke azzalumai ko kuma ba da shi ga wanda suke abokan gabansa ba. Farko shine imani ya wanzu a zuciya, sannan wannan soyayya ɗin ta tabbata a zuciyar mutane musulmai. In wannan soyayya ta tabbata a cikin zuciyar musulmai, to za a samu babu hasada a tsakaninsu, za a samu babu kyaman juna a tsakaninsu, kuma zalunci ba zai shigo tsakaninsu ba, don ba wanda zai zalunci wani. Domin in za ka iya ba wa mutum abun da yake haƙƙinka ne, naka ne, ka bashi, to babu dalilin da zai sa kuma ka zalunce shi. Shine abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi. Shi yasa farko in kalimatu tauhid ta tabbata a cikin zukata, to abu na biyu da zai biyo shine husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'u. Kyakkyawan ɗabi'u kuma yana faruwa ne ta hanyar samun yan uwantaka. Babu wani kyakkyawan ɗabi'a da ta kai misali haƙuri da juna da kuma samar da yan uwantaka a tsakanin juna da juna. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙarin samar da shi. A yau abun da yake gabanmu shine duk wani ɗalibin ilimi ko malami ko mai karantarwa, abun da yake gabansa shine farfado da imanin musulmai. Saboda imaninmu ya dishe, ko kuma imanin mafi yawa daga cikinmu ya dishe, sannan kuma ya ɗan ɗau hanyar tsatsa. Don haka imaninmu yana da buƙatar wankewa, yana da buƙatar gogewa, yana da buƙatar sharewa, a tsabtace shi domin ya zamanto imani managarci wanda yake ƙunshe da biyayya ga saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Ansarawa, ya ambaci muhajirai, ya ambaci Ansarawa. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ambace su da irin wannan hali a farkon lokaci, wadda wannan hali sun same shi ne ta hanyar cusawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin zukatansu, wadda muke buƙatuwa zuwa gare shi a irin wannan lokaci da muke rayuwa. Ya zamanto an samu wani irin cusa soyayya a tsakaninmu al'ummar musulmi, sannan da imani wanda yake mai haske mai ƙarfi, wadda zai taimake mu a ce mun ci gaba da rayuwa irin yadda magabata suka rinka rayuwa, da kuma son juna irin yadda magabata suka rinka son juna, da kuma kyamar duk wani abun da zai kawo tashin tashina a tsakaninmu ko kuma zaluntan wani daga cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tabbatar da wannan yan uwantaka tsakanin muhajiruna da ansar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su a kai, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinjina musu, ya kuma bayyana cewa kowane ɗaya daga cikinsu ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi, ya kuma tanada musu masauki na alkhairi wadda za su rabauta da shi ranar tashin alkiyama, shine masaukin shiga aljanna. Da wannan sai zamanto mu kuma a yanzu Alƙur'ani da ya bamu wannan labari, me muke ciki? Ina yan uwantaka a tsakanin mu musulmai a yau, wadda hatta yan uwa na jini za ka samu da ƙarairai da sharrin shaiɗan da makirci da shayatsin shaiɗanu a cikin mutane sun yi ziga-zigi, sun sanya rashin jituwa da rashin nitsuwa da rashin fahimta tsakanin 'yan uwa na jini ma tukun, balle kuma 'yan uwa na musulunci, wadda musulunci ya haɗa mu, wadda ake buƙatar mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, wadda dalilin musulunci ɗin nan, to su ma 'yan uwa na jini ma an samu matsala, balle kuma 'yan uwa na musulunci.
Duk da cewa ana iya samun matsala 'yan uwa na jini idan imani ya yi ƙaranci ko kuma imani ya samu ya rasu, aka rasa imani daga wani ɓangare, amma a zo a yi 'yan uwantaka mai ƙarfi tsakanin
القرآن. هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.